Labaran duniya daga Dala 360.
Cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta fara shirin yin wani abu guda domin faranta ran 'yan Najeriya a lokacin azumi. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa babban abokin adawarsa a zaɓen 2023, Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a Majalisar Dattawan Kano (KEC). Daga ƙetare, sabon Firaministan Faransa Gabriel Attal ya kafa majalisar ministoci. Daga ɓangaren lafiya za mu kawo muku amfanin yalo ga lafiyar ɗan adam. Mai sauraro, Assalamu alaikum, yau muna Litinin 3 ga watan Rajab shekarar 1445, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Janairun 2024. Kanun labaran kuka saurara, ga cikakkun su tare da ni Basma Abubakar Yankaba. Gwamnatin Najeriya ta fara ƙoƙarin rage hauhawar farashin sukari a ƙasar nan da kuma inganta ƙarfin kamfanonin cikin gida da ke samar da shi. Ministan Ciniki da Zuba Jari Doris Uzoka ce ta bayyana hakan bayan da ta zagaya kamfanonin sukari a Najeriya. Ministan ta tattauna da kamfanoni domin rage farashin sukarin. Ministan ta ce ta tattauna da manyan kamfanoni a ƙarƙashin shirin farko na tsarin sukari na ƙasa a ƙoƙarin haɗin gwiwa domin rage farashin sukarin. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce an ɗauki mataki ne da nufin sanya farashin sukarin ya yi sauƙi saboda watan Ramadan. Rahotanni sun bayyana cewa ana sayar da buhun sukari mai nauyin kilogiram 50 kan kuɗi tsakanin Naira 60,000 zuwa Naira 62,000. Ministan Cinikin ta bayyana cewa batun farashin sukarin yana da matuƙar muhimmanci domin ya shafi kowanne gida a Najeriya. Mun tsaya tsayin daka wajen tabbatar da daidaiton farashin sukari, wanda yake da matuƙar muhimmanci ga 'yan Najeriya, musamman a lokacin watan Ramadan, da ci gaba da samar da masana'antun sukari mai ɗorewa da bunƙasa ga kowa. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa babban abokin adawarsa a zaɓen 2023, Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a Majalisar Dattawan Kano (KEC). Gwamna Abba ya kuma naɗa shugabannin APC na ƙasa domin tsohon gwamnan jihar Abdullahi Ganduje a majalisar, wanda za ta zama zauren tattaunawa da kuma ba da shawara ga gwamnatin jihar. Abba ya bayyana cewa tsoffin gwamnonin jihar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Sanata Malam Ibrahim Shekarau su ma mambobi ne a majalisar. Gwamnan Kanon ya bayyana cewa duk tsofaffin gwamnonin jihar da mataimakansu da sarakunan jihar mambobi ne a majalisar tuntuɓar. Sauran 'yan majalisar sun haɗa da tsoffin shugabannin majalisar dattawa da tsofaffin shugabannin majalisar wakilai, haka zalika tsoffin shugabannin majalisar dokokin jihar da mataimakan, tsofaffin alƙalan kotun ƙoli da na kotun ɗaukaka ƙara da kuma tsoffin manyan alƙalai. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta irin su YouTube Dala 360 da TikTok, Instagram duk a Dala 360, Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuke saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ƙetare za ku ji cewa sabon Firaministan Gabriel Attal, mai shekaru 34 a duniya, ya wallafa jerin sunayen mutanen da za su yi aiki da shi a matsayin ministocin cikin gwamnatinsa, bayan da ya samu sahalewar shugaban ƙasar Emmanuel Macron. A cikin sabuwar majalisar ministan, Gabriel Attal ya tabbatar da wasu makusantan Emmanuel Macron a kan muƙamansu, yayin da ya dawo da wasu fitattun mutane da suka haɗa da ministan cikin gida Gerald Darmanin da ministan kuɗi.
Shin ko kun san amfanin yalo a jikin ɗan adam? Bincike da dama da masana suka gudanar ya nuna cewa yalo ya samu asali ne daga ƙasashen Indiya da kuma Afirka, amma kuma yanzu ana noma shi a faɗin duniya. A Najeriya an fi noma yalon ne a yankin arewacin ƙasar, inda akan kuma same shi a kasuwanni daban-daban a faɗin ƙasar. Ɗaya daga cikin abubuwan ban mamaki game da yalo shine yana fitowa da nau'ika daban-daban, wanda ya danganta da yanayin gurin da ake nomawa. Yalo na rage ƙiba, sa'annan kuma yana kare garkuwar jikin ɗan adam. Yalo na inganta ayyukan jijiyoyin jini. Yalo yana ƙara ƙarfin lafiyar ƙashi. Sa'annan yalo yana narkar da abinci. Yalo yana bayar da kariya daga matsalar ƙarancin jini. Yalo na kariya daga kamuwa da ciwon suga. Masana sun gano cewa yalo kan iya zama wani magani na warkar da cututtuka kamar na numfashi da kumburin ciki da ciwon kai da sauransu idan ana ci a koda yaushe. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitan wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Tun da fari kun ji cewa gwamnatin tarayya ta fara shirin yin wani abu guda domin faranta ran 'yan Najeriya a lokacin azumi. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa babban abokin adawarsa a zaɓen 2023 Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a Majalisar Dattawan Kano KEC. Daga ƙetare, sabon Firaministan Faransa Gabriel Attal ya kafa majalisar ministoci. Karin maganarmu ta yau ita ce an huta gawa ta mari mai wanka. An huta gawa ta mari mai wanka. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara ya kuma tace labaran, Mustapha Abdulmumini, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa, sai ni da na karanto Basma Abubakar Yankaba nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.